Kashi na 37. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ummi, na gane tana ta rawar sanyi, haƙwaranta suna gamewa. Majid da ke riƙe da kwaf zai shati cikin sauri miƙe yana faɗin, "Subhanallah, me ya same ta? Ko shi yasa na ji shiru bata fito ba? Don dai na san baby tun ƙarfe 7 take fitowa na sauke ta a makaranta." Yana ga faɗa haka ajiye kwaf da ke hannunsa cikin hanzari nufi ɗakin Mubina. A hankali ya cire ƙofar ɗaki ya shiga. Ai ko kwanciya hango ta nannaɗe a cikin blanket. Sai faman rawar ɗari take tamkar wanda ruwa ya wa duka. Cikin hanzari ya tako zuwa gaban gadon, murya ɗauke da damuwa ya ce, "Baby, lafiya ko kike? Me ke damun ki?" Ya ƙare magana yana mai yaye blanket ɗin da ke jikinta. Hannunsa ya kai kan fatar wuyanta, nan kuwa jikin nata ya ɗauki zafi zau. Hankalin Majid a tashe ya zauna nan gefen gadon, ɗago ta inda ya manna ta a jikinsa. Cikin kula haɗi da tsananin tausayin ta ya ce, "Baby, me ke damun ki ne haka? Faɗa min kin ji, baby." Cikin zafin ciwo haɗi da zallar shagwaɓa ta saka hannunta akan wuyansa. Murya a sanyaye ta ce, "Yayana, zazzaɓi nake ji, please ka lulluɓe ni, sanyi nake ji." Duban ta nan yan daga ita sai ɗan mini skirt, kasancewar ta kammala shirin makarantar ta kenan. Ko kaya bata sanya ba, zazzaɓin ya rufe ta. Aje ta yi tare da miƙewa gaban sif ɗin kayan ta ya ƙara, sannan ya zaro mata wata baƙar abaya mai adon pink ɗin duwatsu, wato stones. Shi da kansa ya zura mata riga a jikinta, nan ya yafa mata ɗan madaidaicin ɗan kwalin kayan a kanta. Sungumar ta ya tamkar wata tsana, haka ya sa ta a cikin ƙirjinsa, kai tsaye nufi falo da ita. Ummi da Papa Salim da ke zaune, ganin Majid ya fito da Mubina sakale a jikinsa ya sa su Ummi mimmiƙewa. Duban Majid ɗin Ummi ta tare da cewa, "Lafiya kuwa, Majid?" Cikin raunin murya Majid ya ce, "Wallahi Ummi, zazzaɓi ne, jikinta kamar wuta." "Subhanallah, maza hanzarta mu wuce hospital. Idan muka je aka bata magani sai mu san abin. Idan akwai yiwuwar zuwa school ɗin to, idan ma dai sai gobe to duk Allah ya kai mu," cewar Papa Salim. Cikin kulawa Ummi ta ce, "Bara na ɗauko mayafi na mu je tare." Na ga gurguje Ummi ta ɗauko mayafinta inda ta ƙarasa kimtsa Azima da Alim wanda aka saka musu kayan makarantar su a tare su dukkanin suka fito daga compound ɗin gidan. Bayan Ummi ta ce da Tani mai aiki ta kula da gidan, su za su kai Mubina hospital, sannan kuma daga can za su kai su Azima makaranta. Majid kuwa cikin sauri ya karasa jikin motarsa inda ya buɗe gidan baya na ya kwantar da ita, zagawa gefen direba inda ya zauna yana jiran karasowar Papa Salim da kuma Ummi. Wanda suka karaso, Papa Salim ne ya shiga gefen direba inda Ummi kuwa ta shiga baya ita da yara. Nan ta jawo Mubina jikinta tare da aza kan Mubina akan kafaɗarta, yayin da har yanzu Mubina ke ta rawar sanyi don zazzaɓin nata karuwa ma yake yi. Sai suka fara biya suka sauke su Alim a makaranta tukunna kafin daga nan suka wuce asibiti. Suna isa hospital ɗin wasu nasu suka ƙaraso, su suka amshi Mubinan daga wajen Yaya Majid, kan wani gado suka ɗaura ta. Kana suka yi wani ɗaki da ita, nan likitoci suka shiga ba ta taimakon gaggawa don zuwa lokacin har ta kai ga numfashinta ya soma ƙoƙarin yankewa, wato yana seizing kenan. Bayan babban likitan da ke kan nata ya gama checking ɗinta, nan ya gano cewa ba wani babban ciwo ba ne ba, zazzaɓi ne kawai da malaria ke damunta. Ne ya ɗora mata drip, a cikin drip ɗin ya wasu allurai wanda suke ɗauke da magunguna a cikin su. Kasancewar alluran da ya sanya a cikin drip ɗin suna da ƙarfi sosai, haka yasa cikin mintuna kaɗan bacci ya ɗauke ta, inda sannan a hankali zazzaɓin ke sauka daga jikinta. Can waje kuwa su Papa Salim ne suka yi jingun, baki ɗaya damuwa ta bayyana akan fuskar Majid. Kowa da irin tunanin da yake sakawa a cikin ransa, jiran fitowar likita suke yi don jin me ke damunta. Bude ƙofar ɗakin da aka yi ne yasa duka suka ɗago kansu, ganin doctor ɗin ne yasa suka yi kansu cikin damuwa. Papa Salim ya ce, "Doctor, ya jikin nata?" A jiya zuciya doctor ɗin ya sauke cikin kula ya ce, "Alhamdulillah, na yi mata duk wani abin da ya dace don ta ma samu bacci. Kwantar da hankalinku, ba wani ciwo ba ne ba ke damunta, malaria ce kawai. Don ita ce ma ta haifar mata da zazzafin zazzaɓi. Amma yanzu idan ta farka insha Allah za ta ji sauƙi sosai." Cikin gamsuwa suka shiga jinjina kansu duban Papa Salim da Majid doctor ɗin ya tare cewa su biyo shi office. Haka kuwa aka inda suka rufa masa baya. Ummi ko ɗakin da aka kwantar da Mubina ta shiga. Magunguna doctor ya rubuta musu wanda za ta sha idan ta farka. Nan suka yi masa godiya tare da yin musabaha. Majid ne ya wuce pharmacy ɗin da ke cikin asibitin nan ya siyo maganin sannan ya dawo. Ko da ya shiga ɗakin nan ya iske Papa Salim da Ummi zaune. Kallonsa ya kai ga Mubina wanda ke kwance tana ta sharar baccinta, yayin da hankali hankali ruwan da aka ɗaura mata ke ɗiga bisa cikin jikin nata. Ajiye ledan maganin ya tare da ɗan jingina bayansa a jikin bango. Papa Salim ya miƙe duban Ummi ya tare da faɗin, "Tunda jikin nata da ɗan sauƙi, ni bara na wuce wajen aiki domin ko na san ana ci ana ta jira na." A da lafiya Ummi ta masa, sannan ya Majid ya raka har wajen asibitin, sannan ya komo ciki. Nan suka zauna shi da Ummi, sama sama suke ɗan taɓa hira. Ganin lokaci na tafiya ne ya sa Majid cewa Ummi zai je dawo nan Umma ta amsa masa da to, tare da cewa idan zai dawo ya biya ta gida ya taho musu da flask da kuma kayan tea, don dole idan Mubinan ta farka kafin ta sha magani yana da kyau ta sa cikin ta ko ruwan zafi ne. A hankali take buɗe manya-manyan idanunta, a kasalance ta gama ware ganinta, inda ta sauke idanunta akan drip ɗin da aka sanya mata. Ajiyar zuciya ta sauke tare da yunƙurin tashi zaune tana turo baki gaba, muryar ta can ƙasa ta ce, "Mugun banza, ni wallahi Kamal kake kowa, duk ranar da na kama ka za ka sani."
Haka kawai na ganka a bacci na kama ni me kawai maye kawai, ta faɗi tana murguɗa baki. Hannu ta saka inda ta cire drip ɗin da aka saka mata, wanda bai fi saura kaɗan ya ƙare ba. Ƙafafunta ta zuro ƙasa domin zuwa yanzu ba ta jin komai, duk wani zazzaɓi ya sauka, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba, sai kuma bakin da take jin sa babu ɗanɗano. Cikin siririyar muryarta ta sake magana yayin da ta shiga kiran sunan Ummi da kuma ya Majid, don kuwa bata gansa a cikin ɗakin ba. Turo ƙofar da aka yi haka yasa ta ɗaga kanta ta kalli ƙofar, wata nurse ce ta shigo. Ganin Mubinan zaune yasa ta ƙaraso taimaka mata ta yi inda ta gyara zaman ta cikin kulawa. Nurse ɗin ta ce, "Sannu, ya jikin naki dai?" "Da sauƙi," ta ɗan faɗa a sanye. Sake duba nurse ɗin ta tare da tambayar ta ko ƙarfe nawa yanzu. Nurse ɗin ne ta ɗan duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta inda ta ce ma Mubina ƙarfe 10 ne da 'yan wasu mintuna. Hannu ta sa inda ta dafe kanta, shikenan yau ta yi missing lecture. Nurse ɗin ne ta dube ta tare da cewa, "Kina buƙatar wani abu ne?" Idanun ta ɗan lumshe tare da cewa, "A'a, sai dai kuma ban ga 'yan gidanmu ba, ko suna ina?" "Suna waje, bara na kira miki su," cewa nurse ɗin. Da saurin Mubina ta ce, "Da Allah kama ni ki kai ni wajen su." Duban ta nurse ɗin ta tare da cewa, "Ki bari mana na kira miki su. Na ga jikin naki kamar ba ƙwari sosai." Kan Mubina ta girgiza tare da cewa, "Na ji sauƙi, dama maye ne ya kama ni. Taimaka kawai ki kai ni wajen su." Bisa dole nurse ɗin ta kamo hannunta inda kai tsaye suka fice daga ɗakin. Ummi da Majid na zaune a wajen ɗakin kan wata farar kujera mai ɗan tsawo. Ganin Mubinan ya sa su miƙewa da sauri cikin kulawa. Ummi ta ce, "Ya na ga kin fito kuma, ya jikin naki?" Shagwaɓe fuska ta tare da cewa, "Da sauƙi, dama zazzaɓi ne kuma ya sake ni yanzu." Duban Majid ta inda ta ƙarasa gare sa, hannunsa ta kamo cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Yaya, mu tafi makaranta, na ji sauƙi." Murmushi Majid ya tare da ɗan shafa gefen fuskar cikin kulawa ya ce, "A yanzu lokaci ya ƙure baby, sannan kuma na ga jikin naki babu ƙwari sosai, ki bari kawai sai gobe ko?" Shagwaɓe fuska ta cikin son saka masa daru ta ce, "A'a, ni dai gaskiya ka kai ni makaranta, kar ma yayi nasara a kaina." A ji zuciya ya sauke tare da cewa, "Shikenan, tunda kin matsa mu je, idan ya so sai ne musu bayani. Maybe za su ba mu excuse, amma mu fara zuwa gida ki ɗan kimtsa tukunna. Waye kuma maye?" Murmushin jin daɗi ta tare da turo baki tana cewa, "To yaya, mu bar magana kawai." Nan ta kama hannun Majid inda Ummi ta riƙe mata hannu, haka suka nufi office ɗin doctor. Ganin yadda jikin Mubina ya sauƙi sa doctor ɗin sake murmushi na ya rubuta musu takardar sallama tare da masa fata Allah ya ƙara sauƙi. Haka suka nufi compound na asibitin kai tsaye, motar suka nan suka shiga ciki inda Majid ya wa motar suka bar a cikin asibitin. Wanda suka koma gida a gurguje ta yi wanka inda Ummi ta bata tea ta sha. Dan Majid ya bata magungunan ta tana sha, ta ɗauki jakar makarantar ta. Sallama ta Ummi kana suka fita ita da Majid ɗin. Har cikin makarantar suka shiga ita da ya Majid ɗin da suka samu an fito time break. Kausar da ke tafiya tana hango su ta ƙarasa cikin sauri ta ce, "Kai Mubina, kin sa ni cikin tashin hankali ba kaɗan ba wallahi, ban ganki ba. Tun ɗazu nake tunanin ko lafiya, gashi kuma ina ta kiran phone ɗinki baya tafiya." Murmushi Mubina ta tare da cewa, "I'm sorry ƙawata, yau na tashi bana jin daɗi ne, zazzaɓi ke damuna, yanzu ma aka sallama ni daga asibiti." Cikin tausayawa Kausar ta ce, "Allah sarki, Allah ya baki lafiya. Yanzu ya jikin?" "Da sauƙi," ta amsa mata. Nan dai Kausar suka gaisa da Majid inda shi ko ya wuce ya sanar da uzurin da ya hana Mubinan zuwa da wuri, su kuwa kai tsaye suka wuce cikin class. Wannan kenan. A hankali buɗe idanunsa wanda suka yi masa nauyi. Miƙa ya tare da kai idanunsa a cikin agogon bangon da ke cikin ɗakin, ganin ƙarfe 7 da wasu mintuna ya sa shi miƙewa a hanzarce. Cikin sauri ya zuro da kafafunsa ƙasa, san bai san cewa gari ya waye sosai har haka ba. Kai tsaye toilet ya wuce inda ya sakarwa kansa ruwa. Wanka ya tare da ɗauro alwala ne ya fito, wata jallabiya ya zura sannan ya tada sallah. Yana idarwa ya cire jallabiyar tare da hayewa saman gado. Blanket ya ja inda ya rufe jikinsa, wani sabon bacci ne ke fuskarsa. Haka ya sa shi gyara kwanciyarsa, ai ko minti 10 bai yi ba wani sabon bacci ya ƙara ɗaukarsa. Tunda ko ya kwanta bai tashi ba sai wajen ƙarfe 12 na rana. Yana mai cike da tunanin Mubina don ya matsi ya ganta. Yayin da Michael kuwa ya zo ya fi sau huɗu. Ya yi bugun duniya amma shiru, gashi yana ta kiran wayar Kamal ɗin amma baya ɗauka. Haka ne yasa ya yi tunanin cewa bacci Kamal ɗin yake, shi ko Kamal da gangan ya sa wayarsa a silent don baya son duk wani abu da zai katse sa a baccin da yake yi. Yana tashi ya kuma faɗa a toilet, wani sabon wanka sake inda ya fito ɗaure da towel akan waist ɗinsa yayin da jikinsa ke jiƙe da ruwa. Kana kwantaccen gashin da ke faffaɗan ƙirjinsa suka sake lafiya, haka yalwataccen gashin kansa ma ke ɗigar da ruwa. Wani ɗan ƙaramin towel ya ɗauka na ya shiga goge jikinsa da kuma gashin kansa, yana gama ya shafa jikinsa da body lotion ɗinsa mai ƙamshi. Ƙarasa gaban sink ɗin kayan siya. Wani dogon wando pencil jeans black color ya sanya tare da ɗaura wata farar t-shirt mai kyawun gaske. Wasu haɗaɗɗun takalma ya sanya a ƙafafunsa sannan ya ɗaura agogo mai tsada akan tsintsiyar hannunsa. Wata baƙar hula irin facing cap ɗin nan ya sanya a kansa. Take ya fito ɗas da shi inda ya wani irin fitinannen kyawu, uwa uba sai tashin ƙamshi yake. Cikin takunsa na isa ya ƙarasa inda ya ajiye wayoyinsa, wayarsa ƙirar iPhone 11 ya duba na ya tarar da kusan 16 missed call a sabon layin da Michael ya saka masa a waya jiya. Ya mamakin yawan kiran da Michael ya masa. Hannu saka ya ɗan dafe kansa cikin sassanyen murya ya ce, "Ya salam, I'm sorry Michael." Faɗi na dialing ɗin number Michael ɗin.
Bugu ɗaya Michael ya ɗauka. Daga can Michael ya ce, "Good morning sir, fatan ka tashi lafiya." Kamal ya saki murmushi ya shafi kansa ya ce, "Sorry Michael, sai yanzu na tashi a bacci, yunwa nake ji. Ka kawo breakfast mara nauyi." Michael ya ce, "Okay sir, an gama. Ka buɗe ƙofar, ina zuwa yanzu. Na ta kira da bugu ƙofar shiru." "Okay," Kamal ya ce, katse kira na murmushi ya rufe window yana leƙen ƙasa. Matan ya gani maza da mata suna sabgogin gaban su. Wata 'yar baturiya suna zaune bakin swimming pool suna manne da juna ita da saurayinta. Sai kissing ɗin juna suke. Kamal ya kawar da kansa ya lumshe tsabamman idanunsa. Ya girgiza kai ya ce, "Turawa kenan, kowa rayuwarsa yake yadda yake so, ba ruwan wanda wani. In kaga masoya," ya faɗi yana sakin murmushi. Ya buɗe idanunsa cikin nutsuwa ya nufi ƙofar falon, yana zuwa ya murza ya buɗe ƙofar ya dawo ya zauna a falon. Yana zama da kamar minti 5 sai ga Michael ya turo ƙofar ya shigo da kayan breakfast. Kamal ya waro idanu ya ce, "Duk ni da wannan ɗin?" Michael ya dariya ya jawo table gaban Kamal ya ajiye masa katon tray shaƙe da abubuwa iri-iri. Michael ya ce, "Sir, duk kai ɗaya." Kamal ya murmushi. Haɗin tea mai daɗi ya fara sha, ya ci kek kaɗan suka su kaɗai ya iya saka ma cikinsa. Kamal ya ce, "Oya, ba labarin Mubina, ina muka tsaya?" Kamal ya tambayi Michael ya tsare sa da manyan idanunsa. Michael ya ce, "Sir, ai babu wani abu a yanzu, komai ya kammala fa, za mu iya tafiya. Kaga makarantar da take ma, matsala ɗaya ce passport ɗinta, shi zai ɓata mana lokaci." Kamal ya nisa ya ce, "No, kar ka damu, wannan ba matsala ba ce. Na san halin yarinyar, tana yawo da duk wani abu mai muhimmanci a tare da ita. So nake ga zai ta iya yiwuwa yana cikin jakarta ta makaranta, amma ba wai lalle ba ne ba. Insha Allah addu'o'in da nake ba za su tashi a banza ba. Insha Allah za mu same ta tare da passport ɗinta. So kaga ranar da muka tashi ɗaukar ta, za mu yi nasarar samun sa a jakarta." Ya faɗi yana sakin tattausan murmushi. Yana shafa kyakkyawan sajen fuskar shi. Michael ya ce, "Okay sir, Allah ya saka gani dai, idan babu kuwa zaman London ya kama ka." Kamal ya ce, "Amin, ba zan zauna ba fa, za mu san yadda za mu." Michael ya ce, "Sir, mu ɗan zaga ka ga ganiman, daga can mu je ka ganta." Kamal ya ce, "Okay." Fitowa suka sauko ƙasa, a nutse suka fara tafiya. Kamal yana takunsa na isassun maza masu ji da komi, kyawu, kuɗi, cikar halitta irin ta jaruman maza, ga uwa uba ɗingishi da ya zai masa tamkar takama ko yanga. Ba za ka taɓa cewa gurguntaka ba ce ba, tunda su Kamal suka fito wasu 'yan matan Turawa suke kallon sa suna yaba da kyawunsa da kyan halittarsa da takunsa na isassun maza. Kamal ko duk inda suke duk abin da suke faɗi karfa akan kunnensa. Sisi ya ko kallon da suke ba bai yi ba suka nufi mota. Kamal na gefen Michael a zaune. Michael ya ba motar ke ja ya nufi gate, yana isa bakin gate aka buɗe musu gate ɗin, Michael ya fice a guje. Sosai Kamal garin London ɗin ya masa kyawu. Duk da wannan ne zuwan sa na biyar, amma wannan karan ya fi ganin kyan London. Michael sai hira yake masa, kamar shi ko na sakin murmushi dai yana cikin shauƙi zai ga Mubinansa. Nesa da makarantar Michael ya parking suna kallon gate ɗin makarantar. Kamal ya ce, "Wow, makarantar su Mubi, masha Allah." Michael ya ce, "Sir, sai ma ka shiga ciki." Murmushi Kamal ya mai ƙayatarwa ya lumshe narkakkun idanunsa. Ba su wuce 10 minutes ba, cikin iko Allah sai ga su Mubina sun fito gate. Sai take da riga da skirt na lace maroon color mai shegen kyawu. Ya karɓi jikinta sosai, hips ɗinta ya fito, ƙirjinta mai cike da dukiyar Fulani tsamtsam. Sai girgiza suke ta yi. Ta yi kyawu ya kyawu, a natse take takunta. Na cikakkiyar budurwa mai ji da komi. Wani takalmi ne mai masifar tsayi a kafarta. Ko ta ina jikinta na motsa, kanta babu mayafi sai dan kwalin lace ɗin da ta masa ɗaurin ture ka gatsiya. Kamal a hankali ya kura mata tsumammun idanunsa, ko kifta baya, yana jin wani irin shauƙi na ɗibarsa. Wani abu na shiga cikin jikinsa. Yana ratsa duk wata gaba ta jikinsa. A hankali ya furta, "Wow, baby Mubi," ya faɗi yana lumshe tsumammun idanunsa. Ya sauke ajiyar zuciya ya fesar da iska mai zafi waje. Ran sai mugun ɓaci. Wanda take yawo cikin Turawa sai hira suke yi a natse. Mubina na sakin murmushi. Tana danna phone ɗinta suna hira da Kausar. Kamal ya juyo kalli Michael ya ce, "Michael, kana nufin kullum haka take yawo cikin Turawa ko me? Komi nata a waje suna kallon ta? Dole zan yi gaggawa ɗauke ta, wallahi bata isa ba." Ya faɗi a zafafe sai da Michael ya ɗan tsorata. Mubina ya ga ta ɗaga waya tana magana a sakalce tana daddare kafafunta. Tana zumburo baki gaba ta ciro waya daga saman kunnenta tana murmushi. Suna magana da Kausar. Kamar 3 minutes sai ga mota ta zo ta faka gaban su Mubina. Sai dariya ta kama hannun Kausar tana gaya mata wata magana, ta sake ta buɗe motar gidan gaba ta shiga ta zauna. Kausar na ɗaga mata hannu. Majid ya ja motar suka tafi, ba jimawa aka zo ɗaukar Kausar. Kamal ya cije lips ɗinsa na ƙasa ya ce, "Mubina, ana ta gantali da nuna sura cikin Yahudawa haka." Michael dai murmushi ya ja mota suka bar gurin. Wannan kenan. Ta can Nijar kan ɓangaren su iya muku tunda Ibrahim ya mata zancen aure take cike da walwala da farin ciki. Burinta kawai ta masa Alhaji Tukur wayo su dawo. Ta a ranar ta kira su bata same su ba. Kwance take saman katifa ta gaji, yanzu suka dawo daga makaranta sai danna waya take. Liza ta ce, "Sister, kina da damuwa ne?" Iyamu ta ce, "No, me kika gani?" "Kawai murna ce ta ishe ni. Na kusa zama matar aure. Ibrahim ya kusa zuwa Kaduna ya ga iyayena." Kuɗi tana kiran lambar Tukur, cikin sa'a kuwa ta shiga. Tana fara ringing ya ɗauka. Iyamu ta kwantar da murya ta ce, "Masoyi, na ka shiga? I miss you wallahi. Ina buƙatar ka fa." Ko me ya ce mata? Ta ce, "Gaskiya yayi yawa, ka zo gobe kawai, idan ka daɗe kuma jibi."
Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.